Na'am, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa da suke bibiyan mu a wannan shafi na wannan kafa ta Hausa Islam Social Media, masu kallon da sauran gabaki ɗaya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu na wannan littafi mai albarka da ake cewa Miftahu Qalbur Rajul, makullin zuciyar namiji. Insha Allah ta'ala, wanda ba su samu sauran bidiyo kan ba, wannan shine bidiyo wanda yake na uku. Sauran za ku lalube su a bisa YouTube, a bisa Facebook. Idan kuka saka Hausa Islamic Zandar TV, za ku samu waɗannan bidiyo daga farko har zuwa wannan, insha Allah rabbal alamin. Ku ci gaba da bibiyan mu domin samun abubuwa da suke masu ƙayatar da ku da su ilmantarwa da wa'azantarwa, insha Allah ta'ala. Insha Allah ta'ala, kamar da muga bidiyo na biyu da na farko da na biyu, mun kammala ɓangaren abin wane ne ake cewa miji na gari. Insha Allah ta'ala, yanzu kai tsaye kuma za mu shiga ɓangare na gaba, shine asalin littafin kenan, makullin zuciyar namiji kenan, shi za mu shiga. Ki kwantar da hankalinki ‘yar uwata, yanzu ke da zuwa gurin boka, wani duba, karance-karance littattafai da su tarihi, waɗannan littattafai na banza da ake bujuro muku da su, da fina-finai da kuke ta kallo, ana ta baku shawarwari na banza, kuna zuwa kuna aiwatar da mazajenku, yana kawo, yana haddasar da fitina. To wannan ya ƙare insha Allahu ta'ala. Wannan ina mai tabbatar miki da cewa zai taimaka miki insha Allah. Yanzu za mu fara bijirar miki da mukullai kala daban-daban, mu kowanne da kika sa wannan buɗe miki shi zai. Mijinki kawai zai kasance naki ne, na ke kaɗai, baiwar Allah. Amma idan kin tsaya kin amfani da abin da za a faɗa miki ƙarƙashin tsari na kuma abin zai taimaka miki ɓangaren abin da ya shafi tsari na karantar su addini, ba sai kin kauce wa hanya ba. Wannan shine insha Allahu ta'ala. Kowane mukulli na musamman ne, ki tsaya ki saurara da kyau, kuma ya zamanto abin ba wai iya saurara ba, ki tabbatar da shi, kuma insha Allah sai kin samu natija da hikima a cikin haka, insha Allahu rabbal alamin. Na gaba shine makullin zuciyar namiji. Makulli na farko, namiji yana iya kula da ‘yan mata masu kyau, masu ban sha'awa, in ka kalle su ga su nan a titi, amma duk yadda namiji yake iya kallon mata ko ya kula ‘yan mata a titi masu kyau, amma shi namiji duk da wannan ya fi son ya samu mace wadda take mai daraja. Ya samu mace wadda take mene? Mai daraja. Don haka yana so ya samu mace mai daraja ta kowane ɓangare, ta kowace fuska, ta kowace ma'ana. Don haka ki tabbatar da ke ƙin kin kasance mai daraja a gurinsa. Zai iya kula da wasu a can waje, amma duk da wannan ya fi so ya samu mace mai daraja, mai ƙima, mai mutunci, mai nagarta, mai mutunci kuma 'yar gidan mutunci. Amma duk kasance 'yar rashin mutunci, dole ya ga kula wasu 'yan mata a waje mana. Dole ya zamanto kina da daraja da ƙima a wajensa. Wannan ba zai ba shi dama ya kula wasu ma a can waje. Da haka makulli na farko, ki yi ƙoƙari ki kasance mai ƙima da daraja a wajen mijinki. Hakan ne zai sa ki mallake kayanki, kuma ya kasance wannan makullin ya miki amfani. Idan ya fita a rihe ki, kamar da na yi bayani a baya, yana zauwa gida kuma sai ki buɗe kayanki. Duk wani abun da zai tafi da shi, to ya tafi da ke ne da tunaninki. Idan ya dawo kuma zai dawo da tunaninki ne. Kawai sai dai ya fuskance ki yana fara'a da murmushi, saboda ya tardar duniyarsa a cikin gida lahiya lau, cikin ƙima da daraja, saboda ke mai daraja ce a wajensa. Ki ƙoƙari kasance mai daraja, ‘yar uwata. Makulli na biyu, namiji yawanci baya kula da cikakkun bayanai. Da haka kada ki haifar masa da matsala idan bai lura da ita ba. Namiji bai cika kula da cikakkun bayani dalla-dalla ba, keke da keke, shi ne ake cewa binciken keke da keke ko? To mata sun fi maza iya wannan. To namiji bai cika kula da wannan binciken keke da keke ba. Da haka idan matsala ta gitto shi ko bai kula da wannan matsala ba, to kada ki kuskura ki bijiro da wannan matsalar. Ki ba kanki lahiya, salamun salamun, a zauna lafiya. Dan in kika bijiro ma kanki za ta ƙare, kuma wannan za ki ɓata baƙanta masa rai ne. Wannan shine. Da haka makulli na biyu, ki lura Duk lokacin da mijinki bai lura da wata matsala ba, to kar ma ki bujuro da ita, a zamna lafiya a tafi a haka. Idan ya bujuro da ita wannan falillahi alhamdu, idan bai gani ba kuma shi da ta alƙadiya. Wannan shi zai taimaka miki wajen ganin kin kasance ta musamman a wajen mijinki, kuma wannan makullin zai taimaka miki ƙwarai da gaske. Da yawa mata suna sakaki da wannan, sai su yi ta binciken ƙirƙirƙe shi bai gano matsala ba ce, amma ita za ta bijiro da wannan. To wannan matsala ne ƙwarai da gaske. Makulli na uku, namiji ya fi son mace mai haƙuri. Da haka kada ya zamanto kina zargin shi da kalamai waɗanda za su sanya shi cikin fushi da damuwa, ko kuma ki ta bijiro da bayani na watanni masu tarin yawa, ki kasa haƙura sai kin bijiro da bayani. A'a, yi haƙuri. In ya yi yawa ma ana so in ma ki bijiro da wani bayani wanda ya shuɗe bai wuce na sati guda ba. In dai wuce wannan, yi haƙuri kawai. To namiji yana son mace mai haƙuri. Haƙuri ma umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala ne. Allah Maɗaukakin Sarki, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wali rabbika fasbir, game da Ubangijinka ma kai haƙuri. To tunda aka ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da Ubangijinsa ma ya haƙuri, ga aya nan a gaba, fasbir li hukmi rabbika fasbir ala ma yaquluna fasbir sabran jamila. Ga sunan ya wallazina amanu sabiru wa sabiru inna ma yuwaffas sabiruna, ga sunan kala daban-daban sun fi shirin masaki a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ta umarni a haƙuri. Shi ko mai haƙuri, in ji Malam Bahaushe, shine yake dafa dutse har ya sha ruwansa. Ki kasance mai haƙuri, namiji yana son mace mai haƙuri sosai. Kina ƙaruwa masa, kina ƙara masa so da ƙauna a cikin zuciyarsa. Idan ya gane kina da haƙuri, kina da juriya, to namiji yana son wannan. Ta ki kasance mai haƙuri. Kuma idan bai lura ko kuma ki idan bai lura ba ko matsala ta wuce ko ya manta da ita ta shuɗe, kada ya zamanto kina bijiro da ita. A dama rannan kaza kaza kaza, ya mamance da abun. Yi haƙuri, ki jure, a wuce kawai. Wannan shine. Abu na makulli na huɗu ke na huɗu shine namiji baya son nazari da yawa. Kuma baya son ya ga ana ta yi masa bayani kafin a faɗa masa kai tsaye abin da yake so. Bi ma'ana kin masa laifi ko ki wani abu ya tambaye ki, ki tsaya kina ta wata gabatarwa. Yi haƙuri malama, haba ke ma tambaye ke ya aka yi kaza kaza, a kaza kaza ne. Kada ki tsaya kina wallahi ni dama kaza ka ayya, kin ɓata masa rai. Yi haƙuri, bi a sannu. Daga ya tambaye kaza, kada ki tsaya kina masa kwane-kwane. Haka yake gane cewa ai lalle tabbas ke ɗin mai gaskiya ce, kina masa gaskiya a cikin dukkan lamuranki. Amma kin tsaya kina wani kame kame akan ya riga da ya gano abu. Wannan kin ga matsala ne, yana rage miki wani abu a cikin zuciyarsa. Sai gane kamar ke wani zarge-zarge ma su iya shiga. Don haka lokacin da ya tambaye kaza, bai ya so kina wani dogon tunani ko wani nazari akan abun, gashi ne yadda yake, kawai ki fito ƙarara kaza kaza ne aka shi ne tantahil ƙadiyya. To namiji baya son wannan, da haka ki daina yi in kina yi. Kuma idan ba ki fara ba, to kada ma ki fara. Wannan yana daga cikin makullin da yake ƙara miki ƙima da ki mallake kuma mijinki, sai kiga kin kasance ta musamman a gurinsa. Makulli na biyar shine kada ki tambaye shi akan cewa ni wallahi sai ka gaya min gaskiya game da abubuwan da suka gabata sun ɗauki kwanaki masu tarin yawa. Kinga cewa ni ranar da kace mun kaza ka ni ban yarda ba sai ka gaya min gaskiya. To ko kin ga cewa a ni sai ka mun cikakken bayani akan kaza ya aka yi kaza kan kaza, kuma akan bayanin ma ya riga da ya shuɗe ya ɗauki lokaci mai tsawo. Kamar shigen na huɗu. Shi wancan ba a so ya zamanto idan ya tambaye ki kaza ki tsaya kina dogon nazari. Shi ko wannan ba a so abun da ya shuɗe ya ɗauki watanni. Ki ce ni rannan ki dinga ce mishi ni rannan da aka yi kaza wallahi ka gaya mun gaskiya. Ni wallahi ban yarda ba. Ai ya aka yi kaza kaza, ko ki ta jefo kalamai kala daban daban. Haba ranki shi daɗe amarya, ko in ce uwar gida, ko a ce mai kankatkaf ran gida. Yi haƙuri, namiji baya son wannan. Ki yi ƙoƙari idan abu ya riga da ya wuce, to kada ki ringa bijiro masa da shi akan sai ya gaya miki gaskiya waye waye, ki ta bijiro bayani. Ni ka mun bayani daki daki aka kaza, namiji baya son wannan. Duk abin da ya wuce, shi namiji shi yana da wani abu, lokacin da aka yi wani abu idan ya riga da ya shuɗe baya buƙatar dawo da shi, sai dai kuma daga baya. Mata ne wani laihi ɗaya za ka mata sai ta tuntuɓo laihi ya kai 10 sha wani abu a baya. Dama rannan ka mun kaza, dama rannan ka mun kaza, dama haba. Namiji baya son wannan. Ta haka ki kula da hakan ƙin. Ya zamanto duk abin da ya shuɗe ya wuce gabaki ɗaya kada ki bijiro da shi A bar shi akan ya tafin ya wuce, a tunkari abin da yake na gaba. Inda abin da kika san ba wani abu ba ne da daɗi. Abin farin ciki shine ake tunatarwa. Aka tuna lokacin da aka yi kaza, a wannan in kin tuna mashi da ya faranta masa rai, lada iya wannan. Amma idan dan ki baƙanta masa rai ne, to wannan kin ga an samu matsala. Muddin kina so ki kasance makullin zuciyar tasa, to ya kamata ya zamanto kina kiyaye hakan ƙin. Wannan abubuwa guda biyar kenan, kaɗan daga ciki, suna nan da yawa makullan. To ki ci gaba da bibiyar mu don waɗannan makullan za su taimaka maki ƙwarai da gaske. Kawai kasance idan ya fita ƙwam, ki riƙe kanki, ki riƙe kayanki. Ba ta yanda zai ringa hange hangen wasu mata, saboda ya tafi da tunaninki, ya gane ke in ta musamman ce ya ajiye a gida. Idan ya ga ta ɗan gitta ma sai kau da kai. Ya ce kai, ina da wadda take zinariya lu'u-lu'u ta musamman, wadda take ita ce gaba ɗaya rankatakaf dukkan farin cikinsa gabaki ɗaya. Ya ce ya tuna tana nan a gida. To sai gaugawa ya dawo gida ya zo ya tarbe ki da farin ciki da nishaɗi da annashuwa. Amma duka zamanto fitinan na gidan ma ba zai dawo ba, sai dai ya dinga kula 'yan mata a can waje. To ya kamata ki kula da kyau. To mun haɗa baki makullai da yawa kenan, kuma kowanne ke ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya baki baiwa ta samu waɗannan makullan ta yadda za ki iya bubbuɗe, ki buɗe da wannan, ki buɗe wannan, kuma kowanne ki buɗe wannan na musamman ne. Ta haka ki kula da kyau yadda ya kamata. Insha Allahu ta'ala ku biye biye mu a bidiyo na gaba, za mu ci gaba da ba ku makullai kala daban-daban. Kowanne da kin buɗe wuf zai buɗe miki wannan kwaɗon naki mana za ki mallake mijinki, ke ce waɗannan makullan. Ki buɗe wannan kin ga dama ki ɗauko wannan ki buɗe, kin ga dama ki ɗauko wannan ki buɗe, ga su nan barkatai insha Allahu ta'ala, kuma za su taimake ki, ki ƙara ƙima da daraja, ki zamanto wa laki la sharika laka a gidansa. Insha Allahu rabbal alamin. Allah ya mana jagoranci game da muke ci gaba da faɗa muku cewa don masu buƙatar wani littafi da ake ce Miftahu Qalbi Rajul zai taimaka miki ƙwarai da gaske. Ba wai karanta ko ki wuce ba, a'a, ki karanta ki aiwatar, ki karanta ki aiwatar. Haka ake buƙata kawai. Ga lambobi nan a nan ƙasa, za ku yi tuntuɓar mu domin samun littafi da ma sauran wasu littattafan za su taimaka muku ƙwarai da gaske wajen zaman gidan auren ku zaman lafiya, lamun alim, ba tare da kuna zuwa wajen bokaye ko makamanta ko malaman duba ko fina-finai suna baku shawarwari na banza na wayi wanda zai kauce wa karantar su addinin musulunci. Ƙwara ki zo a faɗa miki abin da zai amfane ki kuma zai taimake ki ba tare da kin bijiro da fitina a gidanki ba. Wannan shine insha Allahu ta'ala. Allah ya mana jagoranci. Ku ci gaba da bibiyo mu a bidiyon na gaba. Za mu tashi a makulli na shidda insha Allahu, sai ki ji wani bayani wanda yake na musamman. La ilaha illallah. Ku dai ku bibiye mu insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.